بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد المختار وعلى آله وصحبه ومن والاه. Bayan haka, ‘yan uwana, waɗannan fuskoki na alkhairi, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a safiyar yau. Muna Lahadi, 28 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda shine daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci na Shu'aibu Aliyu ko yawwa, wato unguwar ce ma har yanzu ana laƙana min sunan yaƙi zama Magadawa, haka yake? Ban taɓa jin sunan unguwar ba, ban taɓa ji ba sai wannan karan. Na dai sa ko ta can Bagadawa a can ɓangaren yamma, za a arewa kenan ko za a ce za a nufi garin Daura, amma nan dai ban taɓa jin sunan ba sai yanzu. Haɗuwa ta alkhairi, haɗuwa ta tunatar da juna abin da zai amfanar da mu a duniyarmu da lahiranmu, wanda aka yi wa zaman matashiya da cewa alherin kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda nake roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana jagoranci a wannan zama, ya yi mana gaman katar da furta abin da zai zamo daidai ne, ya dace da neman yardarsa, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kuma kautar da harsunan mu akan faɗin abin da yake na kuskure ne, ya ba mu ikon kauce masa. Alal haƙiƙa, wannan maudu'i da aka yi mawa zaman matashiya da shi maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma maudu'i ne da a iya fahimta ta ya ci ya samu wasu jerin gwano ne na lakcoci, ba lakca guda ɗaya ba. Domin duk sanda aka ce kiyaye dokokin Allah, to kamar ana magana akan kacokan ɗin ɗan adam ɗin ne baki ɗaya a rayuwarsa ta duniya da dalilin samuwarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta min. Ashe babban purpose ɗin samuwarka, dalili da manufar da ake so ka tabbatar da ita a samuwarka shine me? Bautar Allah Maɗaukakin sarki. Ita kuma wannan bauta ba da ka ake yin ta ba, ba da abin da ya burge ki ko ya burge ni ko ya burge mu ba, ba abin da wane yayi sha'awa ya ga cewa wannan abun ya kamata a bauta wa Allah ake yin bauta da shi ba. Ana bautar Allah Maɗaukakin sarki ne ta hanyar dokokin da Allah ɗin ya shimfiɗa. Mu kuma ga al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dokar Allah tana zamantowa mun same ta ne ta hanyoyi guda biyu, ko dai Alƙur'ani ko kuma me? Sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne kaɗai hanyoyi ko tafarkin da ake samun ya za a bauta wa Allah. Su ne tafarkin da ake gane me Allah yake so, me Allah baya so. Su ne hanyoyi kaɗai da ake samun ma'auni na a gane aiki a daidai yake ko ba a daidai ba. Duk wani abu wanda yake an mai mafaka da hujja wadda take wadda ba a samo ta a waɗannan hanyoyi ko wannan tafarki ko wannan maɓuɓɓuga guda biyu ba, to wannan abin ya zamanto an yi ginin shi ne akan tubalin toka. Kun san tubali ko? Kun san tubali? Ƴan mata matan nan na gaba, kun san tubali? Yawwa. Dan Hausar yanzu ba a fiye amfani da ita ba ko? Ma'ana ba a ɗora shi akan harsashi na ƙwarai ba. Duk sanda aka zo aka ce an yi block, bari mana Hausar zamanin, an yi bulo na toka, kuna mai hangen zai yi ƙwari? Ba zai yi ba. In ma an ɗora shi an gan shi an ɗan jajjogana yayi, da zaran an ɗora abubuwa masu nauyi a kai zai zamanto yayi ne ya rushe. To haka duk wani aiki yake wanda yake koma bayan abin da ya zo a cikin Alƙur'ani ko ingantacciyar sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Da haka kiyaye dokokin Allah an ba mu ma'ana ne na wata kalma wadda take kunshe da babban saƙo a yaren addini, wadda ita ce attaqwa.
Kiyaye dokokin Allah. So tari wani lokaci idan aka ce taƙawa, sai ka ji wata sun ce tsoron Allah, galibi haka ake fassara ta. To amma haƙiƙanin ma'anar da za ta fito maka da me kalmar taƙawa ta ƙunsa shine me? Kiyaye dokar Allah. Domin tsoro kaɗai idan ka furta shi, wanda bai fuskanci iya zurfin meye wannan nau'i na tsoro ba zai ɗauka zallan ka sa tsoron Allah. To kin ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya wadatar? A'a, ya za ki fassara tsoron Allahnki? To shine abin da za mu fara matashiya da shi a yanzu. Shin me ake nufi da taƙawa? Asali dai kalmar ta yaren Larabci ce, domin mun ji ko attaqwa. A yaren Larabcin an ce attaqwa ana nufin kariya. Wata katanga da mutum zai ba wa kansa bisa wani abu wanda yake tsoron wannan abin zai cutar da shi. Wannan abin zai iya sanya shi ya ji raɗaɗi ko ya ji zafi ko ya ji ƙunci ko ya ji damuwa. Shi yasa kamar ayan nan da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa waqahum azabal jahim, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya tsiratar da su daga azabar jahim. To a nan gurin wa waqahum ay ya ba su kariya, ya ba su katanga daga cewa wannan azaba ta same su. Shi yasa wancan hadisin da na san duk ɗaliban nan kun haddace shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Ku ji tsoron wuta, ku ba wa kanku kariya daga wutar jahannama, daga azabar wuta, ko da daidai da tsagin dabino ne. Yanzu a hankalce idan kika ɗauki dabino, kika zo ga wuta tana ci a nan, kina tsaye a nan, sai kika ɗauki tsagin dabino sai kika kare jikinki da shi, zai kare miki wani abu na wannan wutar? Ba zai kare ba. Sai yake nuna ashe aikin ake so ki na ba da wannan dabino ɗin domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, sai wannan ya sa ya zamo dalili da Allah zai baki kariya daga wannan azaba ɗin. Ashe ba zallan dabinon ba ne yake ba da kariyar, waye mai bayarwa? Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa duk wani abu da zai baka kariya daga wani abu da zai cutar da kai sai a ce mishi alwiqaya. Za mu ji aiko a wannan ana ce alwiqayatu afdalu min al'ilaj ko khairun min al'ilaj, rigakafi ya fi magani ko da ake cewa a Hausance. Wannan a yaren Larabci kenan. In ko muka zo magana ta yaren addini, malamai suna da ta'rifat, ma'ana bayanin da suke yi wurin fidda ma'anar menene abin da ake nufi da taƙawa ta fuskoki daban-daban kuma da ma'anoni daban-daban, wanda ba wai cin karo suke da juna ba, sai dai kowa ya yi ƙoƙarin ya bayyana menene abin da taƙawa take tattare da shi na saƙonni domin isar da shi ga ƙwaƙwalen waɗanda za su yi wannan karanta ma'ana ɗin. Cikin mafi kyawun ta'arifat da ake kawowa akwai ta'arifin Talq bin Habib, inda yake cewa idza waqa'atil fitan fa'atfi'uha bittaqwa. Idan fitina ta auku, wata guguwa ta fitina ta taso, to ku murƙushe ta, ku kashe ta da taƙawa. Sai suka ce to menene taƙawa ɗin nan? Sai ce at-taqwa hiya an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah raja'a rahmatillah wa tarki ma'asi Allah ala nurin min Allah makhafata azabillah. Abin da yake cewa shine an ta'mala bi ta'ati Allah, kai aiki wurin yi wa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a ta hanyar abin da Allah ɗin ya ce ka yi, kuma ka yi wannan abin. Ala nurin min Allah, ba wani abu wanda za ka samo shi daga wani guri ka ce ba, a'a, wannan abin ya zamo ka samo shi ne daga haske wanda yake daga Allah. Hasken da Allah ya aiko manzansa da shi na shiriya, Alƙur'ani da tatacciya ingantacciyar sunna, to da shi ne in ka bi wannan kaimawa Allah Maɗaukakin sarki ɗa'a. Kana yin wannan aikin raja a rahmatillah, kana fata, kana buri, kana kwaɗayin ka samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki da wannan aiki da kake yi masa na ɗa'a. Sannan kuma ka bar saɓa ma wa Allah Maɗaukakin sarki. Menene saɓo? Ba abin da ni ko ke muka gan shi a matsayin mummuna ba. Abin da aka dai samo a Alƙur'ani da sunna na cewa wannan saɓawa Allah Maɗaukakin sarki ne, to in bar wannan abun. Ina mai barin wannan abun, ina mai jiye wa kaina tsoro na cewa idan na aikata zan faɗa cikin azabar Allah. Don haka saboda ina guje wa kaina wannan azaba, sai na bar aikata wannan abun. Allah ya sa bayanin ya fito. Da haka a nan gurin kamar za mu ce malam ya tattaro mana abubuwa waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci, ya tattare mana su. Mun fahimci cewa taƙawa shine aikata abin da Allah ya ce, Da hana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hanar a cikin Alƙur'ani da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake muna aikata wannan abun muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da rahamarsa. Kaucewa abun da ya hana wanda muka ji a cikin Alƙur'ani da sunna, muna masu fatan Allah ya sa wannan hanuwa da muka ta tseratar da mu daga azabar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan, kamar yadda na faɗa, yana daga cikin ta'arifat wanda malamai suka fi kawowa a cikin littattafansu, ba yana kuma kore sauran ba ne ba. Akwai wanda suke cewa at-taqwa hiya shinabi kull ma fihi darar. Abinda ake nufi da taqwa shine kaucewa duk wani abu wanda yake akwai cutarwa a ciki. Akwai wanda suka ce at-taqwa hiya al-muhafaza ala adabi shari'a. Me ake nufi da taqwa? Kiyaye dokokin Allah shine ƙoƙarin mutum ya kiyaye, ya lazumtu, ya ladubtu da abubuwa da suke na ladubba na shari'ar musulunci. Wa mujanabatu kullu ma yub'idu al-mar'a 'anillahi ta'ala. Sannan kuma mutum ya kauce ma wa duk abin da yake zai kautar da shi daga hanyar Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine taqwa. Imam Suyuti rahmatullahi alaihi ya kawo wani athar wanda yake cewa wani mutum ya tambayi Abi Huraira radiyallahu an, sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam, yake tambayin shi akan cewa menene taqwa. Abi Huraira sai ya mishi wani misali wanda yake zai kama hankalinka, domin yawanci mutum yakan fi saurin fuskantar abu da abin da za a misalta masa da shi akan wani abu na zahiri wanda ya sani ko hankalinsa nan da nan zai fahimce shi. Sai yake cewa da shi, idan ka bi wata hanya wadda take a cikin hanyar nan akwai ƙayoyi wanda za su iya cutar maka, ka taka da ƙafarka ya ji maka ciwo, ya maka sartse, ya maka kaza, yaya kai? Sai ce idan na taho na hangi wannan yanayin a irin wannan hanya, ko dai in kauce mawa wannan shauk ɗin, ma'ana wannan ƙayoyi ɗin, ko kuma in tsallake su, ko kuma tun farko ma ka in tunkari wurin. Ma'ana ko dai in bi in kauce, ko in tsallake, ko kuma in ma haƙura da bin wannan sashen gabaki ɗaya in bar shi in koma wani guri. Sai ce za ka taqwa, wannan shine taƙawa ɗin, kiyaye duk wani abu wanda yake zai cutar da kai. To akwai wata cuta da ɗan adam zai yi mawa kansa sama da saɓon Allah Maɗaukakin sarki? Akwai wata cuta da ɗan adam zai yi mawa kansa sama da ya bijirewa dokokin Allah? Wallahi babu wata cuta kamar wannan. Allah Maɗaukakin sarki da ya saukar da aya a cikin Suratul Luqman inda yake magana akan cewa kada muminai su zalunci kansu, sai sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce ya Rasulullah, wa ayyuna la yazlimu nafsahu, waye a cikin mu baya zaluntar kansa? Saboda sun fahimci cewa zaluntar kai shine ƙananun laifuka da mutum yake zai aikata, wanda mutum zai fada ya aikata na sabon Allah Maɗaukakin sarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara musu bayani. Mahallu shahidin da nake so mu gane shine ɗan adam har kullum abin da ake so shine yayi ƙoƙarin taka tsantsan gurin faɗa mawa abin da yake saɓon Allah Maɗaukakin sarki ne, sannan yayi ƙoƙarin aikata abin da yake na hanya madaidaiciya, domin wannan shine zai datar da shi da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Al-Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi a cikin tafsirinsa yake kawo wasu abiyat wanda suke daga Abdullahi ibn al-Mu'taz, inda yake cewa khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha fahuwa tuqa. Ka bar saban Allah Maɗaukakin sarki, ƙananun laifukan da manyan laifukan, wannan shine taƙawa ɗin. Kun fawqa mashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara. Ka zamo kamar wanda yake mai tafiya ne akan wani bigire, wani ɓangare na ban ƙasa wanda yake akwai a shauk, ƙayoyi a wannan gurin. Da haka in yana tafiya a gurin da yake akwai ƙaya, za ki tafi kai tsaye gaba gaɗi, za ki dinga lura ina ne babu, sannan ki saka ƙafarki. Ya ce la tahqiranna saghiratan innal jibala min. Kada ka raina ƙananun laifuka da zaka dinga aikatawa, kalli manya-manyan duwatsun nan da kake ganin su, ai daga ƙanana suka samu. Ma'ana take dokokin Allah Maɗaukakin sarki kaɗan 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 kaɗan, kana ganin shi ba komai ban, an tattara na zai zamo mai babba wanda yake mai yawa. Shi sa Umar bin Abdul Aziz yake cewa, kamar yadda Imam al-Baghawi ya kawo a cikin Sharh Sunna, yake cewa at-taqiyyu muljam. Waye wanda yake amsa sunan mai takawa? Shine wanda yake muljam.
Kun san irin wannan abin da ake sa ma wa dabbobi a bakinsu wanda yake rufe bakunansu da ba za su iya cin abinci ba, kamar amawali, na manta me ake ce ma wa sunan na dabbobi din da ake rufe musu baki da shi, na takunkumi. Allah ya jazaki khair. Takunkumi da za a rufe musu baki da shi da ba za su iya cin wani abu, sai ce kamar haka mai takawa yake. Ma'ana ma ya sa wa kansa wani takunkumi, la yaf'alu kullu ma yurid, ba wai da abin da ya ga dama yake aikatawa ba. Da Allah in za a biye wa zuciya, za a aikata abubuwa masu kyau ne 100% ko kuma za a aikata munana? Innan nafsa la'ammaratun bisu. Don haka shi mai tsoron Allah kullum jinsa yake kamar a cikin wani takunkumi yake. Wannan takunkumi ba na a takura mishi ba, a takunkumin da zai seta shi ya tabbatar da waccan haƙiƙanin abin da ya yi dalilin samuwarsa a ban ƙasa, wanda shine bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Gaba ta biyu da za mu yi magana a kanta shine akwai wasu abubuwa wanda in sun samu shine takawa take samuwa. In sun yawaita a mutum shine takawarsa zai zamanto cewa ta ƙaru daga mataki na farko zuwa mataki na gaba, domin ba duka mutane bane suka kan mataki ɗaya na takawa. Kamar yadda wannan yana daga cikin usul na aqida ta Ahlus sunna wal jama'a cewa al-imanu yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa kuma yana raguwa. Da imanin wance da na wance ba iri ɗaya bane ba, yana ƙaruwa yana raguwa gwargwadon ɗa'ar ki ga Allah maɗaukakin sarki, to sai imani ya ƙaru. Gwargwadon sabo sai ya zamanto bawa ya rabu da wannan imani. Da haka kamar wasu shurut ne, kamar wasu asbab, wasu abubuwa da in suka tattara su suke haifarwa da bawa ya zamanto mai kiyaye dokokin Allah. A gurguje, saboda kan lokaci ya cimma mu, ba mu je asalin amfanin da muke so mu ji na matashiyar zaman namu ba. Abu na farko ga duk wanda yake so ya samu kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa shine imani da Allah maɗaukakin sarki ɗin, tabbatar da yaƙini a zuciya wanda yake ƙunshe da gadar da aiki na zuci da gabbai da bawa zai yi. To wannan in an same shi ne sannan kiyaye dokokin Allah suke samuwa. Shi sa Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ga umarni daga Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi, ku kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki mafi ƙololuwar kiyayewa, mafi gasgatuwar kiyayewa, mafi cancantar haƙƙin kiyayewa da za ku bayar. Ma'ana kowa ya iya bakin ƙoƙarinsa gurin zage dantsan cewa ya ga ya kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki a cikin rayuwarsa. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yaghfir lakum in tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa yukaffir ankum sayi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum. Azim da sauran da Allah maɗaukakin sarki ke mawa bayinsa waɗanda suka yi imani umarni da cewa su zamanto masu takawa. Wannan ya nuna ashe kenan kana kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki ne lokacin da ka zamanto mai imani a zuciyarka. Da haka in kina so ki kiyaye dokokin Allah, to kullum ya zamanto kina ƙoƙarin yauƙaƙa imaninki da Allah maɗaukakin sarki ta fuskar samuwarsa, ta fuskar ayyukansa, ta fuskar hukuntawarsa, ta fuskar sunayensa, ta fuskar sifofinsa. Imaninki da manzo sallallahu alaihi wasallam ta fuskar inganci da tabbaci da gasgata saƙon da ya zo da shi da gurin Allah maɗaukakin sarki ta hanyar imani da abin da ya faɗa da kuma sanya wannan abin a cikin aikinsa. Imani da manzanni waɗanda yake sun gabace shi ta fuskar samuwarsu, ta fuskar cewa 'yan saƙo ne na Allah maɗaukakin sarki, ta fuskar cewa akwai shari'ar da Allah ya aiko su da ita, amma ke baki cikin wanda za ki aiki da wannan shari'a. Shari'ar da take kanki ita ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar da yadda muka san wannan rukunai ni imani, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Ki yi ƙoƙarin tabbatar da wannan a cikin zuciyarki, ki yi ƙoƙarin yauƙaƙa wannan yau da gobe a cikin rayuwarki ta hanyar samun abubuwan da za su yauƙaƙa wannan imani ɗin. Sanda imanin ya yi ƙarfi, shi zai jagorance ki tiryan tiryan zuwa ga aikata mai aiki na ƙwarai, shi zai jagorance ki tiryan tiryan zuwa ga kaucewa abin da Allah maɗaukakin sarki baya so. Bari buga ɗaya tak a ƙarƙashin wannan gaba.
Lokacin da kika samu yaƙini, kika samu gasgatawa ta haƙiƙa a cikin zuciyarki, gabanki suka amsa cewa Allah Maɗaukakin sarki la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama, ba wani abu da yake fakuwa daga ilimi da sani da ganin Allah Maɗaukakin sarki. Kin samu wannan aƙidar ta zauna a cikin zuciyarki cewa ba abin da zai faku daga ilimin Allah, sai ya sa ki sanda kika keɓance ke kaɗai ba za ki saba wa Allah ba. Sanda kika samu kanki a wani guri wanda ba wanda ya san ki, ba ɗan gidanku, ba 'yan uwanki, ba 'yan garinku, sai baƙi wanda ba su san daga ina kike ba, sai ki ce barin yanda na ga dama. Sakamakon imaninki da Allah Maɗaukakin sarki sai ki me? Sai ki ƙi yin wannan abun, saboda kin san Allah Maɗaukakin sarki la ya'zubu anhu mithqalu dharra. Allah ya sa misalin ya fito. Kun ga tasirin me imanin da kika yi ne ya baki me kariya gurin aikata abin da yake na daidai, ko da kuwa kin samu kanki a inda zaki ba wanda zai ce miki ci kanki da ake cewa a Hausance, to ba zaki ba saboda kin yi imani da Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa Allah ya ce wattaqullaha in kuntum mu'minin. Ku kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki, ku kiyaye dokokin Allah idan har kun kasance muminai. Mana in har imaninki da gaske ne, to za ki yi me? Ba za ki aikata abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana ba, kuma ba za ki ƙi yin abin da ya miki umarni ba. Da haka wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu shine ya zamanto duk sanda gaskiya ta riske ki, to za ki yadda da ita. Duk sanda kika ji cewa nan guri ne da ake faɗan gaskiya, za ki lazumci wannan gurin, kuma za ki gasgata wannan gaskiyar da kika ji. Lokacin da aka ce miki Allah ya ce kar ki kaza, kada ki mujadala, kada ki musu, ki ji, kuma kar ki ji kin kyamaci inda ake faɗa miki wannan gaskiyar, kuma ki yi ƙoƙari ki gaskata wannan gaskiyar. In kika gaskata, me zai biyo baya? Aiki da wannan gaskiyar da kunnen ki ya ji. Shi sa Allah ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Wanda yake cewa kullum da gaskiya ta zo musu sai suka gasgata wannan gaskiyar, Allah ya ce to waɗannan su ne waɗanda suke masu taƙawa na gaske. Da haka sanda kika ji in ana magana akan gaskiya, Allah ya ce, annabi ya ce, ki ji ke zuciyarki tana raba miki ɗaya to amma ba kaza ba ne ba, saboda kina da wani abu a ƙasan zuciyarki, kina so sai kin ji abin da ya daɗaɗa a ranki sannan zaki ɗauka, akwai matsala. Lokacin da aka faɗa sai kika ji eh kin yadda, amma ni su wance kullum na zauna da su zance ɗaya, kullum Allah ya ce, manzan Allah ya ce, kullum wa'azi, kullum kaza, kai ba zan zauna da su ba, na daina zuwa majalisin hirarsu, ko na daina yadda muna haɗuwa da su, akwai matsala. Lokacin da aka faɗa kika ji kuma kika yadda ɗin cewa wannan abun gaskiya ne, baki ƙaryata ba, kuma kika zauna kika haƙura kika saurara, amma sai kika kasa a yin aiki da wannan gaskiyar da kika ji, nan ma akwai me? Akwai matsala. Da haka abin da ake so, gaskiya ta zo min, in yadda da wannan gaskiya ɗin, in aminta da ita, in lazumci inda ake faɗan gaskiya, kuma in sa wannan gaskiyar a cikin aikina. Abu na uku, ikhlasu taqwa lillah, tsantsanta aiki ga Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai. To wannan zai sa ki kiyaye dokokin Allah fi sirri wal alan, a fili da ɓoye, saboda kin yadda shi kike yi mawa. Ba za ki dan wance ta gani ba, ba za ki dan a ce kai su wance ai ahlillahi ne, wance akwai ƙoƙari, wance akwai sallah, wance akwai azumi, wance ba za ki dan wannan ba. Ki tsantsanta aikin ki domin Allah. To wannan shine yana cikin turakun da za su sa cewa ki zamo mai kiyaye dokokin Allah. In dan shi kike yi, ko a gaban miliyan ba za ki fasa ba, kuma ko ke ke kaɗai ce ba za ki fasa ba. Amma san da ya zamo kina dan ki burge a gaban da yawa sai ki, a gaban babu kuma sai ki kime, sai ki ki, kun ga hasara ta shigo. Kamar yadda muka sani, ikhlasi yuka a gurin Allah Madaukakin sarki. Allah Madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludin huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'dallahi haqq fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Wannan ayar Allah ya hakaito mana wani hoto da za mu hasko a zukatanmu da hankulanmu na cewa domin shi fa ake yin aikin, domin shi zai yi sakamako a ranar da ba wanda zai amfana muku. Idan har mahaifi ba zai iya amfana wa ɗa ba, Ɗa ba zai iya amfana wa mahaifi ba. To wani misali ne ya rage koma bayan wannan? Babu. Ashe ka yi domin Allah Maɗaukakin Sarki, to wannan hanya ce da za ta sa duk yanayin da ka samu kanka ka kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na huɗu kenan ko zai kama, shine zamanto qabulul mau'iza, karɓar wa'azi lokacin da mutum ya ji. Sanda aka yi miki wa'azi, tunatar da ke hanyar Allah, aka gaya miki abin da yake na daidai akan dokokin Allah ta hanyar yi ko bari, to ki karɓi wannan wa'azin. Kada ki ƙememe, kada ki ki aikatawa. Mafi ƙaranci ma, ko da baki ki aikatawa, ko da baki aikata ba a lokacin, to kar ki izgili ki kyamata. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa: wa ma 'alal ladina yattaquna min hisabihim min shay'in walakin dhikra la'allahum yattaqun. Wanda duk kika ga yana miki wa'azi, kar ki ɗauka yana miki ne kaɗai wai domin cewa shi zai amfana da wannan abin. Sanda kike gaya wa wadda kike gaya wa gaskiya, ko da kina yin wannan aikin kina jin ibada kike, amma me kike mata? Nufinta kike yi da alkhairi, so take ki bar wannan mummuna din ki dawo ki aikata kyakkyawa. Don haka in kin yi ƙememe, in kin yi izgili, ba ita kika yi mawa ba, wa kika yi wa? Kanki. Man amila salihan fali nafsihi, duk wanda yayi da kyau dan kansa yayi, ba za a ɗauki ladan ki a ba wata ba saboda ita ta gaya miki. Naki ladan daban, nata ita ma ladan daban. Da haka sanda muka ga mutum yana yi mana wa'azi akan cewa bar kaza ko yi kaza ko Allah baya son kaza, kar mu ɗauka idan mun yi izgili ko mun yi ƙememe shi muka so sama wa zuciya. Ba haka bane ba, kawunanmu muke yi mawa. Don haka mu karɓi gaskiya, mu karɓi wa'azi sanda duk muka ji wannan wa'azi din. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum 'adhaban shadida qalu ma'dhiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Lokacin da ya zamanto cewa ga wasu mutane da aka ɗebe tsammani a kansu, sun riga sun kafarce, sun riga sun taɓe, wa'innan mutane ana ganin halaka ce kaɗai ya rage ta tabbata a kansu, sai ga wasu sun zo suna musu wa'azi, suna gaya musu gaskiya, suna cewa ku yi kaza. Sai wani ya ce, me isa kuke ɓata lokacin ku akan wa'innan? Kar ki ɗauka ɓata lokaci ne. Mu muna yin wannan wa'azin ne, ma'ana amsar su da suke bayarwa, muna musu wannan wa'azi ne ma'ziratan, muna neman hujja, muna neman uzurin da za cewa Allah mun isar da saƙonka. Sannan kuma wala'allahum yattaqun, wa ya sanar da ke ta iya yiwuwa a cikin tarin wanda suka lalace ɗinnan a samu waɗanda za su dawo su tsoraci Allah Maɗaukakin Sarki su kiyaye dokokinsa. Ashe karɓar wa'azi na gaskiya yana gadar da me? Kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda al'ubudiyyal mutlaqa, mutum ya ji cewa gabaki ɗaya rayuwarsa yana yin ta ne domin neman yardar Allah Maɗaukakin Sarki, domin bauta wa Allah, shi ma yana gadarwa da wannan mutum ya zamanto mai taƙawa, mai kiyaye dokokin Allah. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijinku wanda yake shi ya halicce ku kuma ya halicci waɗanda suke gabaninku, ko kwa dace da taƙawa. Ashe sanda kake al'ubudiyyal mutlaqa, ma'ana sakakkiyar bauta da za ka yi wa Allah Maɗaukakin Sarki wadda ba ta da ƙaidi ta fuskar za ka ba wani kaso a cikinta, ba ta da ƙaidi ta fuskar cewa ni kam na gaji da bautan nan, za ka yi mawa Allah Maɗaukakin Sarki bauta titir a rayuwarka, to zai gadan maka da kiyaye dokokin Allah, bin tafarki madaidaici. Ƙoƙarin duk sanda zaki wani abu ya zamanto kina neman hanya ta daidai, me Allah ya ce, me manzansa ya ce. Ƙoƙarin neman ilimi a gurin maɓuɓɓugarsa wadda take ingantacciya, malamai wanda aka yadda da su, wanda aka amintu da aƙidarsu, wanda aka amintu da iliminsu da koyarwarsu, me suka ce a nan, to sai a ɗauka daga gare su. To bin wannan tafarki wanda yake miƙaƙƙe hanya ce da za ta gadar miki da kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi kum tattaqun. Allah ya nuna mana ya ce wannan shine tafarkinsa wanda yake miƙaƙƙe ɗoɗar, babu ko karkata a cikinsa. Idan kuka bi wannan tafarki ɗin, Kada ku bi hanyoyi waɗanda suke koma bayan wannan. Wannan shine wasicin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku, ko kwa kasance masu kiyaye dokokinsa. Ashe bin tafarkin Allah Maɗaukakin Sarki, kasantuwar mutum duk abin da zai yi ya ji menene hanyar gaskiya a kansa, to wannan hanya ce da zaka sa ka zamanto mai kiyaye dokokin Allah. At-tawfiq wal hidaya, shiriya da datarwa, yana cin abin da yake sa bawa ya kasance mai kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki. Ta ya zan samu shiriya? Ta ya zan samu dace? Hanyoyi ne kamar haka. Na farko, in bi inda ake sanar da shiriyar domin in ɗauki sanin yaya shiriyar take kuma wace hanya zan bi. In yi ƙoƙarin sanya wannan shiriyar a cikin aiki, sannan in roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da ni ko ya nuna min shiriyar nan in bi ta. Wallazina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce waɗanda kuma suka shiryu, Allah ya ƙara musu shirya ya kuma ninka musu taƙawarsu. A nan gurin wani zai ce, to kenan Adam shi yake da damar ya shiryar da kansa? To mu gane ma'anar wallazina tadaw ta farko, waɗanda suka shirya, zadahum hudan, Allah ya ƙara musu shirya. Shiryar ta farko da ta biyu da bambanci ta fuskar ma'ana. Ita ta farko suka shirya, sun ƙanƙame tafarkin da za su samu shiryan ne. Da haka mace in kin ganta tana abu, an ce miki wance ki bar kaza ko ki aikata kaza, sai ki ce wayan Allah ya ga dama zai shiryar da ni. Ai baki so shiryar ba. Yaushe ne kika so shirya? Sanda kika yunkura kike neman gaskiyar, kike so ki bi gaskiyar, sai Allah ya ƙara miki shirya akan wannan yunkuri da ya miki dace da aikata shi ta fuskar ya tabbatar da ki, ya baki ikon aiki da wannan shirya da kika ji. Shi yasa ya ce zadahum hudan wa atahum taqwahum, sai kuma ya ƙara musu taƙawarsu, sai imaninsu ya ƙaru. Kiyaye dokokin Allah sai ya ƙaru, domin abin da aka sani jiya ya sha bamban da abin da aka sani yau. An ƙara fahimtar me hanyar gaskiya, an ƙara fahimtar ya za a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki, sai imani ya ƙaru, sai kyakkyawan aiki ya ƙaru, saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ragu. Kun ga an samu me kiyaye dokokin Allah. Shi sa a wannan gabar kullum nake tunatar da kaina da 'yan uwana shine wallahi har kullum mu kasance masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya datar da mu da shiryarsa. Kar dan kin ganki kina tafarki na Ahlus Sunna wal Jama'a, kin ga kina zuwa islamiyya, kin ga kullum kina hanyar masallaci, kullum kina hanyar wa'azi, kullum kina kaza, ki ɗauka shi kenan. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Da sauran lafuzza na addu'o'i daban-daban wanda Alkur'ani da Sunna suke kunshe da saƙon cewa bawa yana roƙon Allah ya tabbatar da shi akan tafarki madaidaici. Shi sa kullum kalli yanda Allah ya sanya karanta Suratul Fatiha wajiba a cikin sallah, kuma take kunshe da saƙonni manya-manya, daga ciki ihdina siratal mustaqim, da Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Kai ka san tun daga nan cewa akwai wani abu, ba farkon ba, ƙarshen. Da haka har kullum mu kasance masu roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da cewa ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Cikin hanyoyi akwai yin azumi da ibadar aikin hajji. Me yasa malamai suke ware su? Ibadar azumi da aikin hajji wadda suke sun cika sharuɗa na ibada da siffofi na kamala da ladabtuwa da ladubba na addini lokacin yin su, suna gadarwa da ma'abucin su kiyaye dokokin Allah. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ko kwa kasance masu kiyaye dokokin Allah. A hajji ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Ga wanda yayi taqwa. Sanda kika yi azumi yini guda kina mai kiyaye dokokin Allah, yini guda kina mai kare harshenki, yini guda kina mai ƙoƙarin duk wani abu da yake haramun ne karki aikata shi saboda azumin ki ya inganta. Duk wani abu wanda yake neman yardar Allah ne kina ƙoƙarin ki aikata shi. Ke ce sallah akan lokaci, ke ce karatun Qur'ani, ke ce menene kyauta, ke ce ciyarwa, ke ce sauraron wa'azi da kaza, ke ce takaita maganganunki da kare harshenki, ba gulma, ba ƙananan magana, ba tsugudidi, kin aji. Idan kika yi wannan azumin na tsawon wata guda, mun ɗauka azumin Ramadana, Ko kika yawaita wannan azumin a cikin shekararki na azumin nafilfili da zaki dinga yawaita yi, ba kya ganin cewa kin samu guzuri na kiyaye dokokin Allah? Ba kya ɗaukar shi a haka? Azumi yana gyara rayuwar ɗan adam, yana sa shi ya zamanto mai kiyaye dokar Allah. Wato ko da mutum yana wasu abubuwa na saɓo, za ka ga galibi idan aka zo ana ibadar azumi ana ɗan kare wannan alfarmar ta azumi. Shi yasa aka ce ko mutum ya zage ka ko ya gaya miki bakar magana, aka ci miki mutunci, me zaki ce? Inni sa'im, ni azumi nake. Ashe mai azumi ba a san shi da yasasshen zance ba, ba a san shi da kalmomi waɗanda suke ba su kamata ba. Shi da kamewa aka san shi. To lokacin da mutum ya zamanto mai kamewa, yana taka tsantsan ɗin abin da zai faɗa, yana kiyaye menene dokokin Allah maɗaukakin sarki. Shi sa sai azumi ya zamanto maka makaranta ta ƙara taƙawa. Lokacin da mahajjaci ya shiga ibadar aikin hajji, a cikin kwanakin aikin hajjin Allah ya ce ka ambaci Allah, ka kiyaye dokokin Allah, abubuwa ma wanda suke mubahat an halatta maka su a shari'a. Allah maɗaukakin sarki ya kenge wasu, ya ce ba za ka yi ba a wannan kwanakin. Aka ce karki yanke farce, karki cire gashi, karki sanya turare, mai iyali kar ka kusanci iyalinka, ba a neman aure, ba a ƙulla aure ba. Duk kuma kai ƙoƙarin kana aikata wannan abun saboda neman yardar Allah. Wannan ya nuna ashe wannan zuciyar za ta iya bin dokokin Allah maɗaukakin sarki a cikin rayuwarta in ta tarbiyyantar da kanta. Wannan gangar jikin za ta iya kiyaye abin da Allah ya hane ta a kansa idan har ta sanya hakan a cikin zuciyarta, tun daga wani lokaci, ga wani training, ga wani horo na musamman da aka bata na kwanaki kuma ta bi. Da haka dai malamai suka ce waɗannan ibadu guda biyu suna da tasiri ƙwarai da gaske gurin sanya mutum ya kiyaye dokokin Allah. Sadaka, sadaka kawa gashi can cikin suratul Layl da Allah madaukakin sarki yake cewa wasa yujannabu hal atqa. Lokacin da ake gaya mana wani yanki na azabar Allah madaukakin sarki, sai Allah ya ce wanda yake mai takawa, Allah maɗaukakin sarki ya kautar da shi daga ya faɗa cikin wannan azaba. Kamar wani ya ce waye mai takawa, sai ce allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake fidda dukiyarsa, yake ba da ita, yake ciyar da ita domin ya tsarkake wannan dukiyar ko kuma domin ya tsarkake zuciyarsa daga ciwo na rowa da ƙyashi. Da haka ashe lokacin da kike bayarwa, ya zamanto kin bayar in dai domin Allah ne, to dalili ne da zai nuna cewa taƙawarki insha Allahu ta'ala za ta yauƙaƙa. Ya zamanto cewa duk wani abu wanda yake akwai shubha a kansa, akwai jirwaye da kamar wanka, akwai cakuɗe a ciki, an haɗa tsakanin zare da abawa an yamutsa, to kar ki ɓata lokacinki gurin shiga, kada ki yamutsa rayuwarki gurin shiga. Shi sa manzo sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana a cikin wannan hadisi wanda yake yana cin arba'un nawawiya, duk mun haddace shi: wa man ittaqa shubuhat faqad istabra'a li dinihi wa irdihi. Duk wanda ya kauce ma wa shubha, bai fada cikin abubuwa waɗanda suke ana raba ɗaya biyu ba, ko ke karan kanki baki san hukuncin wani abu, to kin ba wa addinin ki kariya, kin ba wa biyayyar ki ga Allah da manzansa kariya ta cewa ba za ki fada abin da yake Allah maɗaukakin sarki bai yadda da shi ba, ba za ki fada abin da manzo sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, saboda wannan abun ban san sa ba, ban san hukuncinsa ba, sai san da ya fito min tar cewa halal ne to sai in bi, san da ya fito min tar cewa haram ne sai in kauce. Shi yasa farkon hadisin ce innal halala bayyin wa innal harama bayyin. Halal a bayyana take, haram a bayyana take. Idan ni a guri na bata bayyana ba, to karan fada cikin shubuha, sai in bari sai lokacin da ta bayyana ta hanyar neman sani wanda yake zai bani kariya ko zai bani mafaka ko sanin cewa ina zan fada sannan in fada. Yan uwa masu albarka, kamar yadda na faɗa, wannan gaba kaɗan kenan daga cikin abubuwa wanda mutum idan ya riƙe su a cikin rayuwarsa, to za su tattaru su ɗaga shi zuwa ga matakin kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki. Wannan bawa idan ya siffantu da waɗannan sifofi da ma wasu da yawa waɗanda yake lokaci ba zai ba mu dama mu kawo su duka ba, kamar yadda malamai sukan ambata su a cikin littafa, zai zamanto zai amsa tunan shi na al'abdu taqi, bawa wanda yake mai kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki. Gaba ta gaba da zan mana ga magana akan ta a gurguje shine ya zan yi in gane cewa ni mai kiyaye dokokin Allah ce.
Ya za ki yi ki gane yanzu bisa ɗan tattauna wannan da muka yi, inda zan ce wata kina so ki samar wa kanki wani mizani, wani ma'auni na cewa in fahimci ni mai kiyaye dokokin Allah ce, ya za ki ki gane da kanki? Ki wa kanki hisabi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi mawa kanku hisabi kafin a muku. Yanzu kina so ki gane ma'aunin ki ke a karan kanki, shin kina ƙoƙarin kamantawa gurin kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin Sarki ko ba kiya yi? Ta ya zan yi in gane wannan? Wa zai ba mu misali guda ɗaya a gurguje? Kar ku ji tsoro na, ta yanda na zauna ni kaɗai nake magana. Yanzu na ɗan ba ku ɗan sakanni wata ta ce wani abu. Na'am. Na'am. Ban ji ba? Ta ce yana daga cikin hanyoyin da zan gane ina kiyaye dokokin Allah shine idan an gaya mun gaskiya kar in ji ɗacin wannan gaskiyar da aka gaya mun. Alama ce da zan gane ina kiyaye dokokin Allah wannan? Kun yadda duka? Kun yadda? To wata ta ƙaro mana wani. Allah ya saka miki da alkhairi.
Yana daga cikin abin da mutum ya tunkara da ita a ransa ya sa ido da zahiri ya san saɓon Allah ne, so Allah sai ya
Na'am. Na'am.
Na yi wannan saɓon Allah ne ko kuma
Istish'ar ma'iyyatillah, mumtaz. Mutum ya dinga kawowa duk lokacin da ya zo zai yi wani abu, ba wai kawai ya ji ya shiga abin gaba gaɗi ba. A wannan abun Allah ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, ka yi wa kanka wata rariya. Sanda kika ji baki da rariya akwai matsala. Komai kawai in ya zo fu zaki baki san hukunci ba, to akwai matsala. Wanda yake mai kiyaye dokokin Allah kullum kafin ya shiga abu yana so ya san meye hukuncin Allah akan wannan abun. Allah ya saka miki da alkhairi. Na'am.
Mutum ya ji yana ƙaunar masu faɗar
Mumtaz. Mutum ya ji cewa yana ƙaunar wanda suke tunatar da shi gaskiya. Yanzu an haɗa magana ki da ta wannan. Jin ɗacin gaskiya idan an faɗe ta, shin yana nuna a karan farko tsanar wannan gaskiyar ne ko kuma wata gazawa ce, wani rauni ne na ɗan adam? Hausawa sun ce gaskiya ɗaci gare ta. Za a iya gaya miki gaskiya kuma za ki iya jin ɗacinta. Amma so tari idan zuciyarki akwai alkhairi, ko kin ji ɗacin baya hana ki ganin wannan daidai ɗin. Ko baki gani a lokacin ba, za ki iya gani daga yaushe? Daga baya. Kuma ba zai sa ki kyamaci wanda ya gaya miki gaskiyan nan dan ya gaya miki ba. Shi sa a wannan gabar sai in ja hankalin mun ce sanda nake so in tunatar da wani gaskiya, ya kamata in bi wasu asali, ma'ana wani salo wanda yake zai sa wannan gaskiya ba ta mai ɗaci da yawa ba, domin ni ba ɗacin nake so ya ɗanɗana ba, garɗin nake so ya ji. Shi sa a nan sai turqud da'awa da wasa'il da'awa su zamanto suna da muhimmanci a gurin mai faɗan gaskiya a cikin al'umma. Ya zamanto kina da dabaru, akwai wasu tactics da zaki bi saboda mutum ya zamanto ya saurare ki. Ko wanda in kika mai gyara kai tsaye ba zai karɓa da gare ki ba. Ko wanda in kika mai a bayyana a cikin mutane ba zai karɓa ba. Akwai wanda sanda yake yin abun a daidai lokacin in kika ce ake tunatar da shi ba zai ansa ba. Akwai wanda in kin yi faɗa zai yadda, amma ne da kin fara faɗa shi ma za ku haura ku yi sama ku faɗo kuma bai fahimce ki ba, sai kin bi sannu sannu. Akwai wanda kai tsaye in kin faɗa zai karɓa, akwai wanda sai kin bi siyasa, sai kin yi dabara. Fahimtar haka bisa bambance-bambancen ɗabi'un mutane da kuma yanayi yana da matuƙar muhimmanci a gurin wanda yake so ya zamanto zai isar da gaskiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yake cewa yana daga cikin alamomin da mutum zai gane shi mai takawa ne, kada mutum ya ga kansa cewa ya fi wani falala, ya fi wani tsoron Allah. Ma'ana har kullum kar ka raina wasu duk kuwa irin sabon da suke, domin baka san tsakaninsu da mahaliccinsu ba. Ta iya yiwa ke saƙon idanki ya gani ya bayyana a gare ki, amma kuma a wata shafin akwai abin da suke yi na alkhairi tsakaninsu da Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa sai ya zamanto mutum har kullum kai dai naka faɗar gaskiya, amma ba naka ba ne yi wa wani hisabi. Inna ma alaikal balagh, ko haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, fa inna ma alaikal balagh wa alaina hisab. Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, naka shine isarwa, mu kuma mu ne masu hisabi, haka Allah ya ce.
Da haka ku ba an aiko ku bane, an aiko manzo sallallahu alaihi wasallama bane bai mana hisabi, ya isar mana da sako aka aiko sa, ya gaya mana yadda zamu bauta wa Allah, yadda zamu nemi yardar Allah, ya sanar da mu yadda shi karan kansa zamu ƙaunace shi, zamu mai biyayya shi manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ba ya ba mu makoma ba, wane kaza, wane kaza, wane kaza. Shi yasa wannan da Allah ya hane shi din, sai manzon Allah ya hanu a kansa. Mu yanzu yan karakan da miya, ina mu ina yi wa mutane hisabi? Ba dalili. Da haka ki ji da kanki ke, kada ki ga kanki kin fi wata alkhairi, kada ki ga kanki cewa ke fa ke ta musamman ce, wance mai sabo ce. Duk wannan baya yana cikin alamu na cewa mutum yana tsoron Allah ɗin da gaske, domin ba hisabi yake mawa wasu ba, ba hukunci bai zamanto kansa yake yi mawa magana. Akwai magana ta Malik bin Anas radiyallahu anhu wadda na so in karanto mana ita, amma ina hararar lokacinmu saboda gabar da take gabanmu, wadda ita ce asalin gundarin zamanmu. Da haka zan tsallake ta, ya zamanto cewa mun wuce gaba zuwa gaba mafi muhimmanci a matashiyar zaman tamu, shine ahammu thamarat, ma'ana amfani, wanda dama shine matashiyar zaman, ko amfanin kiyaye dokokin Allah. Wace riba za ka samu sanda kake kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki a cikin rayuwarka? Wata fa'ida za ka samu? Malamai sukan kawo a cikin littattafa da abubuwa makamanta haka na cewa a nuna maka fa'idar yin abu, ko a nuna maka alherin yin abu, ko alherin kiyaye dokokin Allah. Ana gaya maka wannan alheri ne domin ka kwaɗaitu, ka zaburu, ka aikata wannan abu. Ba wai yana nuna cewa idan baka ji alherin ba ba za ka yi ba. Sai dai duk sanda yake an gwama maka tsakanin gane aiki ga sakamako, zai sa ka ji karsashi wuri. Shi sa Alƙur'ani yake kunshe da me? Bishara da kuma me? Gargaɗi. Yake kunshe da aiki da kuma me? Sakamakon da za a samu. Wannan yana daga cikin uslubi na da'awa, kuma ko a hankalce, a ɗabi'a ta ɗan adam, hakan yana bayyana fili. Sanda na zo nake ce miki, kin ga wannan wayar tana da kyau, ki siya, sai na ja baki na nan shiru. Sai malama ta zo da tata wayar da za ta miki talla, ta ce, kin ga wayan nan akwai riƙe caji, wayan nan ga hotonta yana fitatar, wayan nan, bari muku yaren zamani, akwai kara aji, akwai kankaro class da mutunci, ko in kin riƙe ta za a ga kin riƙe babban waya, ba ma kowa zai gane karamar waya ba ce ba. Wayan nan akwai ba da sauti. Dan Allah, ke da muke miki wannan tallan, nawa za ki karɓa? Nawa ko na malama? Na malama, saboda an gaya miki alkhairan da abin yake tare da shi. To wannan hikimar da sanin halin ɗan adam da Allah maɗaukakin sarki ya rigaye mu yi, saboda shi ya halicce mu, ya samar da mu, shi yasa shari'a sai a gaya maka aiki, sai a ce maka ga sakamako, sai a ce maka ga abin da za ka yi, sai a faɗa maka roman da yake ciki don ka samu karsashi gurin aikata wannan abu. Kiyaye dokokin Allah bai taɓa ƙyale ma'abocinsa ba tun daga rayuwar duniya har zuwa gobe kiyama da zaka samu tabbataccen sakamako, face yana gadon maka da alkhairai a cikin rayuwar kan nan gabaki ne ta gidajen guda biyu. Bari mu fara da nan. Lokacin da bawa ya zamanto mai kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki, to ya sani cewa kamar ya yi riƙo ne da wata fitila wadda take za ta fitar da shi daga cikin wata duhuwa lokacin da ya samu kansa a cikin duhu. Ya yi riƙo ne da wani abu wanda zai fitar da shi daga cikin kunci lokacin da yake cikin kunci. Ya yi riko ne da wani abu wanda yake zai zamanto dalilin da zai samu wata yalwa lokacin da ya shiga wani matsatsi na rayuwa. Allah ya ce, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, to Allah zai samu mai mafita. Na kira kalmar ta zo, mafita. Allah ya ce duk wanda yake cikin ya kiyaye dokokin Allah, to za a saman mai mafita. Tana da ƙaidi wannan mafitar? Allah bai ƙayyade ta ba. Mafita a matsala, mafita a ciwo, mafita a damuwa, mafita a kunci, mafita a rashi. Dukka Allah maɗaukakin sarki zai iya kawo miki mafita a cikin waɗannan abubuwan. Da haka ki kiyaye dokokin Allah don ki samu mai mafita. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Lokacin da ɗan adam ya zamanto mai arzikin nan kuma bi shatta anwa'ihi, daban-daban ɗin nau'in arziki. Ɗan adam yana son lafiya, kuma lafiya arziki ce. Ɗan adam yana son dukiya, dukiya arziki ce. Ɗan adam yana son ‘ya'ya, ‘ya'ya arziki ne. Ɗan adam yana son aminci, aminci arziki ne.
Allah sai ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda bai zata ba. Ashe ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya yalwata miki kofofin arziki da yawa wanda baki san iyakarsa ba, kuma baki san biki ta kidaice wani nau'in ma arziki za a miki ba. Ashe sanda duk nake so rayuwa ta ta yi daɗi, in samu mafita akan abubuwa, duk sanda kunci yayi kunci, Allah ya kawo min sauƙi. Duk sanda matsala ta yi matsala, Allah ya kawo min mafita. Duk sanda makircin mai makirci da kulle kulle da waye duk Allah ya tarwatsa, ya kawo min mafita, in kiyaye me dokokin Allah. Shi yasa wancan hadisin da manzo sallallahu alaihi wasallama yake yi wa Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu wasici da cewa ya gulam ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki, sai Allah ya kiyaye ka. Shi sanda na tozarta dokokin, sanda na ƙi umarninta, sanda na yi ƙememe, na sanya rayuwata ta zamanto sai abin da na ga dama nake yi, dan Allah ni kuma sai in ce Allah zai mun yanda nake so, zai yiwu ba. Da haka ka yi da kyau sai ka ga da kyau. Ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah, ka bi hanyar Allah, ka kiyaye dokokin Allah lokacin da kike cikin cikakkiyar lafiya, lokacin da kike cikin aminci, lokacin da kike cikin ƙuruciya, lokacin da kike cikin lafiya, lokacin da kike cikin wadata. Sai lokacin da akasin hakan ya samu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo miki sauƙi da liɗifi ke a cikin lamuranki. Abu na biyu, sauƙaƙewar al'amura. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa miki al'amura. Ga hidima ta taru, abubuwa sun cakuɗe, amma sai a ga kina yin su cikin sauƙi. Ba kwa ganin wani lokaci wasu mutane su dinga ayyuka masu yawa a rayuwa, a dinga kai wani akwai ƙoƙari, ji wane shine kaza, shine mai kula da kaza, shine mai kaza. Ina wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Allah ne ya sauƙaƙe mai saboda ya kiyaye dokokin Allah. Sai ka ga yana yin abubuwa waɗanda suke a zahiri inda wani za a jingina mawa labarin ba zai kai ba. Kuma shi karan kansa da zaki ce mai ya aka kai, zai ce maka wallahi watakila bai sani ba, ni ma kaina ina mamaki ya aka yi nai kaza nai kaza nai kaza nai kaza. Allah ne ya sare maka, Allah ne ya sare mata, Allah ne ya sauƙaƙa, sai abin ya zamanto ya samu cikin sauƙi. Ashe kiyaye dokokin Allah zai gadar maka da sauƙaƙewar al'amura. Kiyaye dokokin Allah zai gadar miki da shiriya zuwa ga samun ilimi wanda yake ingantacce da zai amfanar da ki. Masha Allah, ga ɗalibai fal cike a nan. Akwai masu burin haddace Alƙur'ani, akwai masu burin yau su wayi gari su ga sun zama likitoci, akwai masu burin yau su wayi gari su ga sun zama manyan maluma, akwai masu burin yau su waye gari su zama injiniyoyi, su zamo malaman lafiya, su zamo kaza, su zamo kaza. Burace-burace masu yawa. Ashe kwakwalwar ina buƙatar ta inganta, ina buƙatar ta fahimci karatun. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku kiyaye dokokin Allah maɗaukakin sarki, sai Allah ya sanar da ku, sai Allah ya ba ku basira, ya ba ku fahimta. Amma kullum cikin saɓon Allah ki ce kwakwalwarki za ta riƙe, zuciyarki za ta fahimta, za ta amshi saƙon, da kamar wuya. Kar wata ta ce min ga sunan muna gani masu saɓon Allah kuma suna kaiwa zuwa ga wani gaci. Ba wannan ne ma'aunin ba. Asalin takawa wa yake tantance ta? Allah maɗaukakin sarki. Da haka ke baki sani ba, wannan da kike gani watakila yana da wasu ayyukan da suke tabbatar da takawarsa a gurin Allah maɗaukakin sarki. Ba ma wannan ba, ta iya yiwuwa ya saba din kuma a bashi din abin da yake so domin ya zama mu mai talala. Allah ya kiyashe mu. Da haka a kiyaye dokokin Allah sai a samu haske. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. Haka Allah madaukakin sarki ce, in ku kiyaye dokokin Allah sai Allah ya azurta ku da alfurqan, ma'ana wani haske, wata hujja wadda yake za ku dinga rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya da ita. Ba za ku zamo kara zuba ba kwa ganewa ba, duhum ba abin da kuke fahimta. A'a, in ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya azurta ka da basirar da zaka gane mai kyau da mara kyau. Allah maɗaukakin sarki yana yalwata basirar ma'abocin kiyaye dokokinsa, kamar yadda muka ji a cikin wannan ayar. Allah maɗaukakin sarki yana ƙaunar bawansa wanda yake mai kiyaye dokokinsa. Mala'ikun Allah maɗaukakin sarki suna ƙaunar bawan Allah da yake mai kiyaye dokokin Allah. Allah yana gadar da soyayyar bawa wanda yake ya kiyaye dokokinsa a cikin al'umma ko a garin da yake rayuwa da mutanen da yake zaune. Duka da hujja. Allah ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin.
Allah yana ƙaunar bayinsa, yana son bayinsa waɗanda suke masu kiyaye dokokinsa. Innal ladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Duk wanda suka yi imani suka aikata aiki na ƙwarai, Allah ya ce sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Allah zai sanya alwuddu, ƙauna, mahabba a cikin zukatan bayi gare su. Sai kiga ana santa, ana ƙaunarta, ana mutunta ta, ana darajta ta, saboda ta kiyaye dokokin Allah. Domin Allah shine mai sanya ƙauna a cikin zukatan bayi. Allah shine yake alaƙanta zuciyar bayi da wani abu wanda za su ƙaunaci wannan abun ko da wani mutum. Shi sa Allah yake cewa da manzansa sallallahu alaihi wasallam cikin ti'dadin ni'imomin da ya yi masa na cewa Allah ya haɗa zukatan sahabbai ba zamanto masu cin dunduniyar juna ba, masu yaƙar juna, masu ƙyamatar juna, da za su ɗauke hankalin manzo sallallahu alaihi wasallam daga Muhammad da ya zo da ita da aikin da yake gabansa, kullum cikin yi wa wane da wane sulhu, kullum cikin gyara tsakanin wane da wane, wane da wane sun yi faɗa, wane da wane sun yi cin dunduniyar juna, can an yi gudu, can an yi kaza. Allah ya ce wa allafa baina qulubihim, ya haɗa tsakanin zukatan. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Inda za ka biya gabaki ɗaya abin da yake arzikin da yake ban ƙasa domin ya zamanto sun ƙaunaci juna, ba za su ƙaunata ba, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi na wannan haɗa zukatan. Da haka Allah shi ke haɗa zukata. Lokacin da ya zamanto bawa mai kiyaye dokokin Allah ne, sai Allah sai ya sanya ƙaunarsa a cikin zuciyar bayi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadisi wanda yake ingantacce cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunaci bawa, sai ya yi wa mala'ika Jibrilu umarni da cewa yayye kuwa a cikin mala'iku, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbu. Allah Maɗaukakin sarki yana ƙaunar wani, ku ƙaunace shi. Matakin farko shine Allah idan ya ƙaunaci wane sai ya ce mala'ika Jibrilu, ina ƙaunar wane, ka ƙaunace shi. Mala'ika Jibrilu sai ya ƙaunace shi. Sai Jibrilu yayye kuwa ga ahlus sama, jinsin mala'iku da suke sararin samaniya, Allah ya ƙaunaci wane, ku ƙaunace shi, sai su ƙaunace shi. Sannan ayye kuwa ga waɗanda suke ban ƙasa, suwa kenan? Mutane. Allah ya ƙaunaci wane, ku ƙaunace, sai Allah ya kimsa mana ƙaunar wanan nan. Sai kiga ana ta son mutum, ana ta mutunta shi, ana girmama shi sakamakon zaton alkhairi da ya bayyana. To wannan yana samuwa tasirinsa bisa yadda Allah Maɗaukakin sarki ya gadar da wannan ƙauna ɗin a zukata sakamakon kiyaye dokokin Allah. Nusratullahi ta'ala, Allah sai ya taimake ki, Allah sai ya jibinci lamarinki, Allah sai ya datar da ke a daidai, Allah Maɗaukakin sarki sai ya kula da lamuranki. A tare a ƙulla miki, Allah ya wargaza. A shirya miki, Allah ya baki kariya, ya kuɓutar da ke, ya tsare ki, saboda kin zamanto cewa mai kiyaye dokokin Allah. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, kamar yadda malamai suke faɗi a ƙarƙashin wannan ayar, ma'iyyar Allah, Allah ya kasance tare da bawa. Wannan ma'iyya ɗin iri biyu ce: akwai ma'iyya al'amma, akwai kuma ma'iyya wadda take khassa, ga keɓantattun bayi, kulawa da lamuransu, da ta tseratar da su daga abubuwa. Wannan yana cikin natija da zaka fa samu lokacin da ka kiyaye dokokin Allah, kamar a waccan ayar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ga Annabi Musa da Harun, la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, kada ku ji tsoro, ina tare da ku, ina mai ji kuma ina mai gani. Da haka ba wani abu da za a yi a cutar da ku sai abin da yake ya dace da kaddarar da Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya rubuta. Takawa tana gadarwa da mutum samun albarka a cikin rayuwa. Duk wanda yake so ya samu albarka a rayuwarsa, Allah ya yauƙaƙa duk wani alkhairi da yake cikin rayuwarsa, to ya kiyaye dokokin Allah. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama. Allah ya ce da ma'abota waɗannan alƙaryu za su yi imani da Allah Maɗaukakin sarki su kiyaye dokoki, to da an buɗe musu albarkatu daga sama sun dinga zubo musu. Ashe takawa dalili ne samun albarka. Bishara da cewa za a samu kyakkyawar rayuwa a rayuwar duniya da kuma sakamako na gobe kiyama. Ala inna awliya Allahi La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ku saurara, Allah Maɗaukakin sarki ya ce tabbas waliyan Allah Maɗaukakin sarki la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kamar wani ya ce su waye waɗannan waliyai ɗin, sai Allah ya ce allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suke masu kiyaye dokokin Allah. Me sakamakon? Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Ana musu albishir. Da Allah, me albishirin an faɗe shi a asali? Ga wani kyakkyawan abu, wani kyakkyawan sakamako da za ka samu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu bil jannati allati kuntum tu'adun. Da haka wannan duk ayoyi ne da suke nuna mana afwan, kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki yana baka kariya daga kaidin masu kaidi, makircin masu makirci, kullin masu kulli. Wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a. In kun yi haƙuri, kun kiyaye dokokin Allah, to ba abin da makircin su zai samu muku. Dan haka ki ji wani tsoron wata ko wasu group ko wasu sun haɗa kai sun kawai ke ki kiyaye dokokin Allah zai miki yaƙin. Amma bai yiwuwa ki baki kiyaye dokokin Allah ba kuma ya zamanto cewa kina sa ran cewa Allah zai kuɓutar da ke. Hifdhuz dhurriya, Allah yana kare nasabarki, ya kare alfarmar tsatsanki, ‘ya'ya da jikoki su samu kariya ta musamman daga Allah Maɗaukakin sarki, kariya ta ɓata, kariya ta lalacewa, kariya ta rashin albarka sakamakon kiyaye dokokin Allah. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim zurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Duk tsoronki kar in mutu in bar yara na ƙanana, duk tsoronki kar in ba da baya a cuta ma wa ‘ya'yana, ki ji tsoron Allah, Allah zai kiyaye miki su. Allah yana kiyaye dukiya ma da kika bari a ban ƙasa in kin zamo mai kiyaye dokokinsa ce ga ‘ya'yanki, ina ga kuma su karan kansu ‘ya'yan. Mu duba yadda Allah Maɗaukakin sarki ya bamu labari a cikin waccan kissa ta cikin Suratul Kahf, yanda ya zamanto a malamin nasa da wani ake ambata shi da suna Khadir alaihi salam, da suka zo wannan gari da suka shiga aka ki karɓan bakuntarsu. Sun fito, katanga tana gab da fadawa, wannan malami na Annabi Musa sai ya tsaya ya gyara wannan katanga. Da ya tashi fassara mishi me ya ce? A ƙarƙashin wannan katanga ɗin akwai wata taska ta waɗannan wasu yara ne marayu wanda dukiyarsu take ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya kimsa min, ya sanar da ni kada wannan katanga ta faɗa a kanu wannan dukiya a tozarta musu ita, sai Allah ya mun umarni da na gyara, saboda sai sun kai lokaci da hankalin da za su ɗauki wannan dukiya su amfana, sai su ɗauki ta. Dukiya ce fa Allah ya kare saboda me? Wa kana abuhuma saliha, saboda babansu ya kasance nagartacce ne. Wasu malaman tafsirin ma suka ce ba babansu kai tsaye ba ne ba, kakansu ne ma. To muƙaddara ko kakan ne ko baban ne, ashe dai ka zamanto nagari sai ya zamanto Allah ya kula maka da zuriyarka. Allah yana karɓar ayyukan bayi waɗanda suka kasance masu taƙawa. Bayin da suka yi mai taƙawa, suka kiyaye dokokin Allah, su Allah yake karɓan aikinsu. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah Maɗaukakin sarki yana kuɓutar da waɗanda suke masu taƙawa daga azabar sa, kamar wadda yadda muka riga muka sani, wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wannan fa duk muna magana akan nan rayuwar nan. Allah dai ba mu labari na Samud lokacin da aka aiko musu da azaba, wa amma Samudu fahadainahum fastahabbu al'ama. Duk da suka taɓe, da Allah ya ko azabar sai ya ce wa najjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun, sai muka tseratar, muka kuɓutar da waɗanda yake sun yi imani kuma sun kasance masu kiyaye dokokin Allah. Wannan duk muna magana a rayuwar mu ta nan. Gobe kiyama kuwa, tun ɗazu kuna gani ana ta ɗaga min lokaci na, mun cinye lokacin mu. Mun san cewa duk wanda ya kiyaye dokokin Allah to yana da samun sakamako daban-daban. Za a kwashi romo ranar gobe kiyama ga duk wanda yake ya kiyaye dokokin Allah, zai samu kaffara daga zunubansa. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Laifukan nan ƙananun nan da duk muke aikatawa, da ma wanda ya zakewa babban laifi sakamakon gazawa ta ɗan adamtaka, sakamakon bin son zuciya, sakamakon ribata ta shaidan, to Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa wannan, za a kankare mai wannan laifi ranar gobe kiyama, matuƙar ya kasance ya rinjayar da ɓangarensa na alkhairi ta hanyar kiyaye dokokin Allah Maɗaukakin sarki.
Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da shi cikin bayi waɗanda suke masu babban matsayi a gurinsa. Domin kiyaye dokokin Allah shine yake ɗaga darajar bawa, ba wai wane ɗan gidan waye bane ba, ba wai wane tsatsan su wane bane ba, a'a, aikinka shine inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi kiyaye dokokin Allah shine mafi samun babbar daraja a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Yawma nahshurul muttaqina ila rahmani wafda, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta nuna. Wanda suke masu kiyaye dokokin Allah, ƙaunarsu ba ta tsinkewa. In kina so amincinki da ƙaunarki da zumuncinki ya ɗore da wadda kike yin wannan zumunci da ita, to ku kiyaye dokokin Allah. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Ranar gobe kiyama duk wata ƙauna, duk wata alaƙa rikida take ta koma adawa, sai wadda aka yi ta domin neman yardar Allah Maɗaukakin sarki. Ma'abota taƙawa ranar gobe kiyama su ne suke dacewa da samun aljanna Allah Maɗaukakin sarki. Shigar aljanna, wanda bai aikata mai kyau ba, ba zai shiga ba. Wanda ya cika rayuwarsa da mummunan aiki, ya ƙi imani da Allah Maɗaukakin sarki, ba zai shiga ba. Wanda ya yi imani, sharrinsa ya rinjayi alkhairinsa yawa, ya zamanto alkhairin tsito ne, Allah bai datar da shi da samun rahama ba, ba zai shiga kai tsaye ba, sai ya yi ratsi. Allah ya kiyashe mu. Wanda yake ayyukansa na gari sun yawaita sakamakon ya kiyaye dokokin Allah, to shine wanda yake zai samu aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa man amila salihan min dhakarin aw untha huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'lamun. Mafi kyawun abin da yake kun kasance kuna aikatawa za a yi muku sakamako da shi. Gobe kiyama waɗanda suke masu kiyaye dokokin Allah, tawaga tawaga, ƙungiya ƙungiya za a haɗa ku a shigar da ku aljanna. Kun san daɗi yana zamantowa ya daɗa daga kyakkyawar zuciya ne lokacin da ta zamanto ta samu wannan daɗin da wasu, ba ita kaɗai ba. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu in alkhairi ya zo, so kike yi ki gani ta kusa da ke ta samu, ta ku haɗu ku yi murna ku yi shewa, ba ke kaɗai ki samu wani bai samu ba. Sai Allah ya cika mawa bayinsa masu kiyaye dokokinsa wannan daɗi ɗin na shiga aljanna ta hanyar shigar da su aljanna ƙungiya ƙungiya. Za a musu jagoranci. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Allah ya sanya mu a cikin su. A aljannar in an shiga ba fitowa za a yi ba, za a gadar muku da ita. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiyya. Za a gadar da aljanna ga wanda yake mai tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Kuma in an shiga aljannan, gwargwadon imaninka da kyautatuwar aikinka da kiyaye dokokin Allah, gwargwadon matsayinka. Ba wai kawai in an shiga duk guri ɗaya bane ba, a'a, mataki mataki ne. Akwai wanda suna GRA, akwai wanda suna sama ta can. Allah Maɗaukakin sarki ka azurta mu da aljanna maɗaukaki. Zuyina lil ladina kafaru alhayatud dunya wa yaskharuna min alladhina amanu walladhina taqaw fawqahum yawm alqiyama. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa yanda zai ɗaukaka bayinsa waɗanda suke sun yi taƙawa a ranar gobe kiyama da ba su matsayi wanda yake na ƙoli, wanda yake kunshe da alkhairi da ɗan adam yake fata, yake kwaɗayi, yake buri. Allah ka datar da mu da shi. ‘Yan uwa masu albarka, za ku ga wannan gaba na tafi a guje saboda yanayi na lokaci, amma dai na tabbatar abin da muka sani muke da yaƙini da shi ga Allah Maɗaukakin sarki na cewa wanda ya aikata da kyau zai ga da kyau, mun ƙara samun ƙwarin gwiwa a kansa. Na tabbatar zukatanmu sun ƙara kwaɗaituwa da samun irin wannan alkhairai da za a samu sakamakon kiyaye dokokin Allah. Me ya rage mana mu yi? Mu ƙara zage dantse gurin bin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu yi, abin da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce mu yi, abin da yake an hane mu a kansa, mu ƙara zage dantse gurin nesantuwa da wannan abin, komen ƙanƙantar wannan abin. Kar mu raina alkhairi wurin tasirinsa, kuma kar mu raina sharri shi ma wurin tasirinsa. Ɗan adam har kullum yana ƙoƙarin a dama da hauni ya yi ƙoƙarin kiyaye abin da yake zai yardar da Allah Maɗaukakin sarki, domin wannan shine haƙiƙanin tabbatuwar ubudiyyarka, ma'ana bauta da za ka yi mawa Allah Maɗaukakin sarki domin samun kyakkyawan sakamako. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sanya albarka a kaɗan ɗin nan da muka tunatar da juna.
Abin da na faɗa na daidai, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu yi tarayya ni da ku a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Wanda kuma na yi kuskure ko tuntuɓen harshe ko mantuwa ko zamiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe min ya kuma nusar da mu wannan kuskurewa tawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.